Wannan ita ce 'yar shekara 5 ɗin da ta samu juna biyu kuma ta haihu, kamar da kuke gani tana ɗauke da bebinta. Yaya hakan ta faru? Ku biyo ni ku sha labari, ni ma kaina abin ya bani mamaki. Ita dai wannan yarinya ta karya Guinness World Record domin ita ce mahaifiya ta farko a duk duniya mafi ƙarancin shekaru, kamar yadda kuke gani. Ita dai wannan yarinya sunanta Lina Medina, 'yar asalin ƙasar Peru ce da ke South America. Da farko babu wanda ya ankare da cewa fa Lina Medina ciki ne da ita. Suna zaune a wani ƙauye mai suna Andes, sai aka fara ganin ciki ya fara girma yana kumbura. To babu wanda ya kawo ciki ne, barantana ma a magana wai a je a scanning ɗin ciki. Wasu su ce irin kansa ne ko kuma ƙari ko me za a ce, wasu su ce ciwon ƙoda ne, ciwon hanta, ciwon me, aka dinga zuwa ana gwaje-gwaje. Da mahaifiyar ta gaji ta ɗauke ta kai ta asibiti. Ana zuwa asibiti sai aka gano da cewa ai Lina already tana da cikin wata 7. Nan fa hankalin mahaifan yarinya ya tashi, ita kanta ma bata san me ke faruwa ba, dan shekara 5 fi sabilillahi. A ƙarshe dai aka ciro namiji daga cikin Lina, wanda daga baya likitoci suka ce ai tana da wata matsala ne. Inda a wannan rashin lafiya ta puberty, ko in ce balaga, take zo musu a ƙarancin shekaru. Ko mahaifiyar ta shaida da cewa ta fara jinin al'ada na mata tun tana shekara 3. A nan fa za ku ji ansar babban tambayar da kowa yake: shin waye yawa Melina wannan aika-aika? Ita dai Melina ba ta da wayo, ta kasa faɗan waye ne, sai ta canki canki, amma dai an kama mahaifinta an ce ana zargin shi, wanda daga baya in an kasa gano shaida shine sai aka sake shi. Da Melina ta haifi wannan yaro ba ta iya kula da shi. Ya taso yana kallon ta kamar yayansa domin bambancin shekara 5 ne tsakanin su. Sai kai shekara 10 aka gaya masa da cewa ita ce mahaifiyarsa ma bai yadda ba. Sai daga baya da ya ji labarin abin da ya faru tukunne ya yadda. To Allah ya sa mu dace.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Wani babban abin al'ajabi ya faru a Kamaru inda wata gawa ta farfado bayan kwana 8 da rasuwa. Wannan labari yana ko'ina, kowa zai iya zuwa ya searching ya karanta shi. Sunan wani yaron Popop Kevin. Shekararsa 17, ya rasu 28 ga watan January ɗin nan a cikin swimming pool. Nan kuma shine inda aka tarar da gawar shi a waje a zaune akan kujera da kaya a jikin shi bacin an kulle shi a mortuary. To bara ku je da labarin ya kasance. Wannan kamar ku gani interview ake da shugaban mortuaryn da aka binne wannan yaron a ciki. Su al'adar garin, idan ya mutum ya mutu ba zuwa ake a binne shi kai tsaye ba, sai an je an ajiye shi a mortuary, an tattara kuɗin da za a je a masa zaman makoki, sai a zo a bikin binne shi.
Think when my security guard, but in any case, to warn me that there's someone who carried the chair there to go sit over there. Well, I'm heading now in front of the genome. I ask him how you carried the chair. I ask him if you do not react. He says nothing. I ask him the question again. He still says nothing. I turn on the camera. I film what I find out is the little one who died last Sunday. I'm going inside. I open the trunk to see if it's really him inside. I open it and see that he's not there anymore. It's him who is out there.
Ya ce ɗaya daga cikin security ɗin sai ta so su ce masa ga wani mutum fa a zaune a kan kujera da fararen kaya a ƙofar mortuary. Shi ne tafi da torchlight ya je haska, ya masa magana, ya masa magana, sai ga ba kowa. Da ya haska sai ga ai wannan yaron da ya rasu satin da ya gabata ya zo ya ajiye kujera ya zauna. An fa ƙara koma ya ce bara ya je duba ya ga cikin firjin da aka kulle yaron nan, shin shine ko dai ba shi ba ne ba. Ai ko ilai imana laile mo sai ya tabbatar da cewa wannan yaron da aka kulle ne fa gashi nan a waje kuma. Kafin ku ce mene labari ya baza gari, 'yan unguwa suka cika wajen. Amma fa ko da aka tarar da yaron a waje akan kujera an ce baya magana. Sai dai waɗanda suka halarci wajen sun ce fa sun ji yana raɗa da cewa "Ane, you promised me, Ane, kin mun alƙawari." Ran mahaifiyar wannan yaro kamar su gani ya ɓaci, ta ce ta yadda ta yaya za a yi mamaci ya fito daga cikin firjin da aka kulle shi. Tana zargin da cewa kamar tsafi ake so a yi amfani da gawar ɗanta tun da har an sa masa kaya kuma an ajiye shi akan kujera. Amma wasu mutanen suna ganin da cewa fa bai mutu ba ne ba aka je a kulle shi a cikin firjin, ya farfaɗo da sauran abin da ke cikin shi, shine samu ya zo ya zauna akan kujera. A ƙarshe dai aka mayar da yaro cikin wannan akwatin nashi, sannan kuma wasu aka ƙona kujerar da kuma kayan nasa. Wanda hakan ne ya ɓata mahaifiyar rai, take ganin da cewa kamar da sa hannun wannan mutuwaran aka yi domin a yi tsafi da ɗanta. Shin me ra'ayinku? Allah ya sa mu dace.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.